Gwamna a ko'ina yake gwamna ne, kuma haƙƙi da nauyi da dukkan al'amura na wannan jiha ta Kano ya ta'allaka a wuyan gwamnan jihar Kano, walau kawo shi wani yayi, ta yaya ya zama gwamna, ko ya ta taga ne ya shigo dai aka ce sunansa gwamna. To Allah in ya tashi tambaya, Ubangiji shi zai tambaya ba wanda ya kawo shi ba. Haka zalika domin kiwon al'ummar jihar Kano da komai Allah shi ya bama, shi ya je ya rantse da Alkur'ani, so haka shi ya san dalilansa na cewa yana so ya bar jam'iyyar da yake ciki ya shiga wata jam'iyya. Ban ga abin jayayya da har wani zai ce wai wani ya ci amanar wani ba. Abin da kullum nake faɗa ma mutane shine, menene ma'anar cin amana a Islam, a Islamance, a addinin Musulunci? In aka ce ka ci amana, me ake nufi da ka ci amana? Na farko, shi yanzu gwamna amanar da ke hannunsa, na ɗauka amanar al'ummar jihar Kano ce, ba amanar ubangida ba. Idan ku amanar al'ummar jihar Kano ce a hannun gwamna, to sai al'umma mu tambaye shi, mu 'yan jihar Kano, shin ya ci amanar ko yana kwatantawa yana sauke nauyin da aka bashi?